Jarrabawa. Mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi ta wa Najeriya addu'a, mu yi ta yi wa Najeriya addu'a. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Duk masu ƙulla ma ƙasar nan sharri, Allah ka tattara sharrin, Allah ka jefa musu. Duk masu son ƙasar nan da alkhairi, ya Allah ka tattara ƙasar nan ka danka ta a hannunsu. Duk wanda zai jefa talakawan ƙasar nan cikin bala'i, ya Allah, idan yana kan kujera, Allah ka anshe kujerarsa. Kuɗinmu da ya kwasa, Allah ka sa ya kai su asibiti wurin siyan magani. In ya fita ofis ɗinsa, Allah ka sa ya fita kenan. Ku ce amin mana. Kai, wanda bai ce amin ba, Allah ka haɗa hadda shi. Duk wanda ya zalunce mu, in ya kwanta bacci, Allah ka sa ya kwanta kenan. Duk wanda ake kulla wa ƙasar nan sharri da shi, ya Allah ka sa in yayi tafiya ya tafi, har abada ba zai dawo ba. Waɗanda suka jefa bom a Sokoto, a ƙauyuka, suka kashe bayan Allah ba gaira babu dalili, Allah ka bi ma waɗannan bayan Allah hakkinsu. Walaƙanci da cin mutunci da zubar da jinanenmu da ake a arewa, Allah ka saka mana. Yanzu an yi wannan a Kaduna, aka tafi Tudun Biri, aka je aka kashe bayan Allah ba gaira ba dalili. Sojojin nan suka saka bom ɗin nan, aka ce kuskure ne. Yanzu an zo an yi wannan na Sokoto, shi ma an ce kuskure ne. An yi a Yobe, an ce kuskure ne. An yi a Maiduguri, an ce kuskure ne. Yanzu dan Allah, wannan kuskuren duk ba za a yi a Enugu ba, ba za a yi a Osun ba, ba za a yi a Oyo ba, ba za a yi a Abia ba, ba za a yi a Anambra ba? Duka dai kuskuren arewa yake faruwa. Ya Allah, da masu kuskuren, da waɗanda suka yi odan kuskuren, da abin hawan kuskuren, da masu sako abin da suke cewa kuskuren, da kuskuren da ya haɗu da kuskuren, da kuskuren da aka jefo wa waɗanda kuskuren ya hausu, Allah ka tattara kuskuren da shugabanninsu, Allah ka loda musu, Allah ka loda musu, Allah ka loda musu. Ya Allah, duk wanda yake shirin kuntatawa ƙasar nan, Allah ka kuntata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na zo zan yi magana ne akan maganan shugaban ƙasar Nijar, shugaba Tchiani, wadda ya yi akan haɗin gwiwa ko haɗin kai ko haɗin baki tsakanin Najeriya da sojojin Faransa, da kuma maganar da ya cewa sojojin Faransa ne suke kafa sansani na 'yan ta'adda a gurare daban-daban. Wato ina so al'ummar Najeriya su fahimci wani abu. Akwai wani abin da yake kulle tsakanin Nijar, ko in ce waɗannan shugabannin Nijar ɗin, da ƙasar Rasha. Wannan ƙasar Rasha dai da muke gani ita ce ƙasa wanda ta taimaki Bashar Asad ya yi ta'addanci da kashe al'umma a Siriya da ƙona mutane da amfani da makami mai guba wajen kashe al'umma. Wannan ƙasar Rasha ita ce ta jagoranci wannan aiki da ta'addanci kashi 70% na abin da Bashar Asad ya yi a ƙasar Siriya, wadda yanzu haka yana gudun hijira ne a ina? A ƙasar Rasha. To mu al'ummar Najeriya mun gaji wani abu, shine ganin kima da mutuncin Nijar, don kasancewan al'ummar mu ɗaya ne. Wato in na ce mu 'yan Najeriya, ina nufin mu 'yan arewa, domin Najeriya kamar ƙasa uku ne, ko in ce ƙasa biyu: akwai kudu, akwai arewa. To a arewan akwai yankin Yarbawa wadda akwai musulmai da yawa a ciki, akwai yankin Ibo wanda mafi yawa Kiristoci ne. Duk wani ɗan Nijar a matsayin malami, in zai yi magana akan Najeriya, ya kalli Najeriya a wannan kaso. Amma idan ya kalli Najeriya a kallon kudu, ya mana hukuncin da cewa mu ƙasan Kiristoci ne, ko ya mana hukunci akan cewa mu ƙasan Yarbawa ne zalla, to wannan zai yi magana ne don ya cutar da al'umman arewa musulmai, kuma ya cutar da al'umman Najeriya gaba ɗaya. To kuma wallahi billahi, mu al'umman Najeriya ba za mu yarda da wannan ba, ba za ku mu amince da wannan ba. In abin ya kai a yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, don Faransa Ta shigo Najeriya ko ta ce za ta shigo Najeriya, wadda na ji mai girma mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, Nuhu Ribadu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da dama ma 'yan jarida ko ya yi kira ma 'yan jarida su shiga duba dukkan zirin Najeriya, ina ne inda Faransa take da sansani a ciki. Mu babu wani bature da yake da sansani a ƙasar mu. Mu tashin mu da muka tashi mun samu ma an yancin kai, don haka mu ba mu ga Turawan ma mulkin mallaka ba ƙasar mu. Abinda muka samu muna yara shine likitoci, malaman makarantu, amma babu wani soja na Ingila ma mu a ƙasan ba mu san su ba. Ina maganan nan yanzu na fi shekara 50 da wani abu a duniya, ban taɓa ganin sojan Ingila ido na ba ne, sai dai a hoto ko a bidiyo. Ido da ido a ce na ga sojan Ingila, ni ban taɓa ganin sa ba. To ku Nijar yanzu ne kuka fita daga ƙangin bauta, sojojin Faransa suka ba ku ƙaramin yanci, don ba yanci kuka samu ba. Ku kuma daina ruɗan kanku cewa ku kuna jin da ku zagi ƙasar mu, domin mu ba za mu yarda mu ci gaba da ganin ku kuna ci gaba da cin mana mutunci da tozarta ƙasar mu da walakanta 'yan ƙasar mu akan wani wajen kun samu sojin juyin mulki ya karɓi soja ba, ya karɓi mulki ba. Mu sojoji nawa suka mulke mu? Mu muna jin daɗin mulkin soja ne? An gaya muku mu inda a goyi in 'yan Najeriya za a ce mu fito miliyan ɗin mu, ba za mu fito mu goyi bayan mulkin soja ba. Miliyoyin mu ba za mu fito mu goyi bayan mulkin soja ba. Don yanzu kun samu mulkin soja, mulkin soja wani abin a zo a gani ne? Ba ku gani ba ma, farin hula ne tsohon soja ya mulke mu ba mu ji daɗi ba. Mu lalata mana ƙasa yi. Don haka mu mulkin siyasa ta farar hula shine muka goyi bayan ta, kuma shi muke so, shi muke fata ta ɗore, saboda in an samu shugaba da ya san abin da yake yi, da gwamnoni da suka san abin da suke yi, ana samun sassauci. Duk da cewa gwamnatin da ta wuce muna da matsala, mun san yadda ta yi kace-kace ma tattalin arzikin Najeriya da tsarin ci gaban al'amuran mu, musamman mu 'yan arewa. Kuma a wannan gaba nake ƙara kira mu gwamnoninmu na arewa, don Allah ku lura da halin da muke ciki, ku sa kishi, ku kafa mu jihohinmu arziki na ƙashin kai wanda za mu dogara ga kanmu, wadda al'ummanmu za su yi alfahari da shi. Ko da noma ne, yanzu a ce gwamnatocinmu suna noman dawa zalla, ko masara zalla, ko shinkafa zalla, ko waken suya zalla, ko nomi zalla, ana fitar da su ƙasashen waje. Wallahi zai taimaki gwamnatocinmu da al'ummanmu wajen samun abin yi. Ana mana kallon yanci ma zaune, bai kamata mu riƙa haka ba. Balle har wannan shugaba daga Nijar yana ƙoƙarin ya riƙa buɗe ma Najeriya ido da shugabannin Najeriya, yana son ya riƙa kawo maganganu waɗanda suke da tashin hankali ba na gaskiya ba. Waɗannan Lakurawan ba daga Nijar suka fito ba? Ba daga Nijar suka fito ba? Kuma yanzu kana ganin za mu zuba ido mu goyi bayan ka, bayan ka goyi da ƙasar Rasha, wanda muka san irin zaluncin da take yi? Ai mu gwanda Amurka da Ingila akan Rasha da China da irin manufofinsu akan al'ummarmu, saboda mun san manufofinsu ba masu kyau ba ne akan al'umma. Kuma da Allah ina kira ga malamanmu, tunda na ga wasu daga cikin malaman Nijar sun fara maganganu akan Najeriya, wai Najeriya Nijar ba kanwar lasa ba ce. Saboda ana neman zaman lafiya za ku riƙa mana walakanci da faɗan maganganu da kuka dama akan mu. Na rantse da Allah ba tsoron ku muke ji ba, kuma za mu iya ba da ranmu wajen kare ƙasar mu. Za mu iya ba da rayuwarmu don mu kare ƙasar mu, mu kare al'ummar mu. Kuma ba wani abin da za mu ji shakka akan ku. Kuma ina kira ma gwamnoninmu da shugabannin ƙasarmu da jami'an gwamnati da sojojin Najeriya, ku ba mata ba ne, ku tashi ku tsaya. Babu wani mutum da zai zo ya nuna mana jan ido ko ya nuna zai buɗe mana ido don yana samun ɗaurin gindi daga Rasha. Wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Ba za mu yarda da wannan ba, kuma ba za mu taɓa amincewa da wannan ba. Wani irin zalunci ne Rasha ba ta yi akan Afghanistan ba? Wani irin zalunci ne shekara da shekaru Rasha ta hana Afghanistan ci gaba, ta takura al'umma, ta mai da su fatararru, ta mai da su matsiyata? In ana magana tsakanin 'yan Faransa da 'yan Ingila da 'yan Amurka da irin waɗannan mulkin Rasha, yaushe mu goyi bayan su? A kan me? Wallahi malamanmu, ku tashi ku tsaya. Tun da na ga wasu daga cikin malaman Nijar sun fara fitowa suna faɗan maganganu, to wallahi bai kamata mu bar su ba. In za a gwabza yaƙin, gwamda a gwabza, kowa ya san matsayinsa. Tunda su ba mutunci ne da su ba. Duk kima da darajar da muke ba su da mutuncin da muke ba su, suna nema su riƙa wanke mu, suna gaya mana maganganun da sun ga dama. Wallahi maganar mutumin na ya ɓata mu da wani ɗalibi da na gan shi ya da sunan malanta ya zauna kan kujera yana maganganun banza wa mutane. Kwarai da.
Gaske ƙasar mu ta samu matsala, ko muna roƙon Allah ya fidda ita a cikin wannan matsalan. Kuma ba daidai bane 'yan Najeriya mu ci gaba da zagin shugabanninmu da zagin ƙasar mu da walakanta ƙasar mu. Lokaci yayi da za mu haɗa kai, mu jajirce, mu taimaki ƙasar mu, mu taimaki shugabanninmu da addu'a domin ƙasar nan ta samu ta miƙe. Babu shakka Nuhu Ribadu na iya bakin ƙoƙarinsa. Na daɗe ina hulɗa da shi. Mutum ne da nake ganin sa mai sanyin hali, mai taushin hali, ba mugun mutum bane, ba mutum ne mai kaushin hali ba. Wallahi da wani mutum ne irinsa ba irinsa ba aka samu akan wannan kujera, yanzu da mutanen Najeriya da yawa ana kashe su. Saboda mulki yana da wani irin yanayi wanda yake mai haɗari. Shi yasa a cikin Suratul Nisa'i Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu labari, ya ba mu bayani, ya mana kira akan cewa mu yi imani da Allah, mu yi da'a wa Allah, mu yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu yi biyayya wa shugabanninmu. Shi yasa he manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa alal mar'il muslim, akan mutum musulmi, as-sam'u wa da'a, ya ji ya bi, fi ma ahabba wa kariha, abin da ya so ko ya ki, ma lam yu'mar bil ma'asiyatillah, matakar ba ya umurni da sabon Allah ba. Haka manzon Allah ya gaya mana. Don haka shugabanninmu ba abin zagi ko wulakanci bane. In umurnin da suka yi na saba mu Allah ne, ba za mu bi su ba. Amma umurnin su bai saba mu Allah ba, to ba daidai bane mu rika zagin su, muna cin musu mutunci, muna walakanta su. Yadda ake walakanta mutane kawai saboda siyasa, wai ka zama gwamna, wani ya fito ya zage ka a mimbari, ko ya zage ka a majalisi, ko wani ya shiga rediyo ya zagi shugaba. Wannan abun wallahi ya kamata 'yan Najeriya mu daina shi. Wauta ne, wauta ne. Hausawa suna cewa wai ciki ba don tuwo kawai aka yi shi ba. Akwai abin da za mu yi don kare mutuncin ƙasarmu. Ba daidai ba ne mu 'yan Najeriya mun zama kowane ɗan ƙasa ma ya rena mu, zai iya gaya mana abin da ya ga dama, ya zage mu, ya ci mana zarafi, saboda mun zubar da mutuncin ƙasarmu. Allah Subhanahu wata'ala ya sauka. Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu. Allah ya karfafi shugabanninmu akan gaskiya. Allah ya tsare mu daga dukkan abin da yake sharri ne da fitina ne. Allah kuma ya kawo mana haɗin kai a duniya da Najeriya da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Allah Subhanahu wata'ala.